Ɓangare na biyu shine ɓangaren malamai, waɗanda Allah ya ba su amanar riƙe ƙwaƙwalen mutane da ruhinsu da seta su akan hanyar Allah da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke gaba-gaba a wajen samun masu sauraronsu, da idan ka zo wucewa a wayarka ba za ka wuce su ba, su ne waɗanda suke magana ta wauta, wanda kuma ko ka ƙi ko ka so, ko dai ka saurari wannan wautar ko kuma a saurara a madadinka. Kuma idan aka saurara a madadinka, dole sai ka ga tasirin sauraron a cikin aikin yadda za a yi maka. Wawaye ne suka karɓi ragama na abin da ya shafi karantarwa. Mutum ya iya zama ya yi magana ta awa guda baka ji ya ja aya ba, ballantana ya fasa ta, baka ji ya ja hadisin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ballantana ya yi sharhinsa. Surutu kaɗai yake fitowa daga bakinsa, ko soki burutsu ko tatsuniya, amma ana sauraronsa, wasu suna kabbara, wasu suna Allah ya kare ka. Cin kasuwar wawayen malamai kenan. Wannan zamani kowa ya shaida cewa muna cikinsu. Baya daga cikin tsarinmu mu kama suna, amma a lokacin da nake faɗa kun san sunayen waɗanda nake nufi. Mu ɗinnan duka amana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya damƙa a hannun malamai, su ne warathatul anbiya, magadansa. Idan an ce magaji shine yayi irin yanda wanda ya gada yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum in ya zauna zai karantar da al'umma. Yatlu alaihim ayatihi, ayoyin Allah yake karantawa. Wa yuzakkihim, ya tsarkake musu zukata. Wa yu'allimuhumul kitab, ya koya musu alqur'ani, wal hikmata, ya koya musu sunna. Shine aikinsa. Duk malamin da ba wannan yake yi ba, wannan yana daga cikin malamai wawaye masu cin kasuwa. Daga malamin da zai zauna wa mutane tatsuniya, sai malamin da zai zauna yana faɗan saƙon zuciyarsa ga al'umma a matsayin shine malantar, sai malamin da zai je ɗebo waɗansu sunaye. Alaihi wasallam ba a taɓa jin bakinsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunayen kansa, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Almahi wa ana Alhashim. Sunayen manzan Allah ne. Ba taɓa jin shi ya faɗi sunayen manzan Allah ba. Ballantana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne garkuwar wannan al'umma, sahabbaina su ne garkuwar, ni ne garkuwan sahabbaina, sahabbaina su ne garkuwar wannan al'umma. Ya ce ran da aka ce bana nan sahabbaina sun shiga uku, ran da aka ce sahabbaina ba sa nan ku kun shiga uku. Amma ba za ka taɓa jin sunayen sahabbai waɗanda muka shiga uku da ba sa nan ba, sai dai ka ji yana faɗan waɗansu sunaye. Cin kasuwar wawaye ke. Kuma ka je ka ga an cika a gabansa. Adadin waɗanda za su taru a wani masallacin juma'ar bai kai adadin waɗanda suke gabansa ba. Yana faɗa, yana shifta, suna amsawa. Cin kasuwar wawaye. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah ba zai kwashe ilimi daga wurin mutane ta hanyar kwatar ilimin da ƙarfi a wurin mutane ba. A'a, walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Yadda Allah zai kwashe ilimi shine Allah ya kwashe malamai ɗaya bayan ɗaya. Malamai na gari, malamai na ƙwarai, malamai alladhina yahtaduna bi hadihi wa yastannuna bi sunnatihi, sai ya rinka ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya. Duk lokacin da ya ɗauke wani kuma ba lalle a samu gurbinsa da zai zama ya kai irinsa ba, sai a samu wanda zai maye gurbinsa ɗaya daga cikin wawaye ne.
Saboda adadin mutane da suke sauraronsa 5,000, sai a samu wani wawan ya zo shi kuma ana samun mutane 10,000 da ke sauraronsa. Kaga ya cike gurbin wancan da kuma ma ƙari akan gurbinsa. Ya ce haka za a yi ta yi hatta idan lam yubqi aliman, har sai an zo lokacin da Allah bai bar wani malami ba na gari, ittakhadha nasu ru'usan juhala, sai a zo lokacin da mutane za su ɗauki waɗansu kawunan mutane jahilai, fasu ilu, wai su za a rinka tambaya akan addini, fa'aftau bi ghairi ilm, sai su rinka ba da fatawa ba tare da ilimi ba, fadallu, su su bata, wa adallu, kuma su batar. Hadisi ya tabbata daga Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Al-Imam al-Bukhari, al-Imam wato Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce, idza haddathtukum an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama hadithan fa wallahi la an akhirra min as-sama ahabbu ilayya min an akdhiba alayhi. Yace ni idan na zo karantar da ku hadisi to ku nitsu, saboda duk abin da zan ce muku manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ce to tabbas gaskiya ne, domin in hau sama in gangaro in faɗo ta ka ya fi mun sauƙi akan in yi ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa idza haddathtukum fi ma baini wa bainakum fa innal harba khid'a. Amma idan akan al'amarin da ya shafi ni da ku ne, yana gaya wa khawarij ne waɗanda suka yi masa tawaye, ya ce idan magana ce ta harkar gwamnati ko harkar siyasa ko harkar gudanarwa ko harkar duniya, idan ina muku magana ta siyasa, wannan tsakanin ni da ku ne gwargwadon abin da na ga maslaha taktadihi, ya ce saboda yaƙi ɗan zambo ne. Wa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, ya ce yanzu zan yi muku magana ba ta siyasa ba, don haka ku saurare ni, zan gaya muku hadisi ne da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sayakhruju qaumun fi akhir zaman, za a samu waɗansu mutane da za su fito a ƙarshen zamani, ahdathul asnan, masu ƙananan shekaru, sufaha'ul ahlam, masu wawayen kwakwale. Kun ji an zo wurin kenan, lokacin cin kasuwar wawaye kenan. Yaquluna min khairi qawlil bariya, idan ka ba su dama su yi magana, zirin zancen su zai ruɗa kwakwalwarka, saboda sun iya tsara mutane da magana mafi alherin abin da ɗan adam zai iya faɗa, mafi kyan magana na tsara zance za su yi. Amma sai dai la yujawizu imanuhum hanajirahum, imaninsu baya wuce makoshinsu. Ƙarshe dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan abin da kuka sani a cikin hadisin Khawarij. Shahid a cikin wannan hadisi shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen zamani za a samu sufaha'ul ahlam, masu wautar ƙwaƙwale kuma suna magana akan addini. Kuma idan suka zo yin magana, idan wani daban yana magana sai ka ji maganar su tafi daɗin faɗa, saboda ya na min khairi qaulil bariya, mafificin iya zance na mutane a cikin halitta shi suka iya. Za su iya tsara mutane, za su iya jawo mabiya, za su iya nuna wa kowa cewa su suke kan daidai kuma su suke kan gaskiya. Za su koɗa kansu kuma su samu sauran wawaye su ƙara koɗa su, fadallu wa adallu, sai su ɓata kuma su ci gaba da ɓatarwa. Wannan dai a taƙaice shine cin kasuwar wawaye da sunan addini. Wannan al'amari ba a nan kaɗai yake ba, kusan dukkan ƙasashen musulmi akwai mutane da yawa waɗanda idan aka bi su ɓatarwa za su yi. Idan ma an yi sa'a sun ja ayar, to za su juya ta yadda za ta dace da ra'ayinsu domin su cimma wata manufa tasu, ko manufarsu ta ɗaukakarsu ko manufarsu ta ɗaukakar wasu, ba Allah ba, ba annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manufarsu ta abin da za su samu, za su samu kuma za su ci kuma da addinin suke ci, amma wallahi za su juya maganar saboda ya kuluna min khairi qaulil bariya, sai a ɗauka wani ne mai kwaɗayi, kuma wallahi su ne asalin masu kwaɗayin. Sai a ɗauka wani su ne wawaye, alhali ala innahum humu sufaha, su ɗin su ne wawayen, walakin la ya'lamu. Allah Ubangiji ya tsare mu da fitinar zamani.